تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فيما رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. والقائل فيما رواه مالك في موطئه: أنا محمد، أنا أحمد، وأنا الحاشر يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب فلا نبي بعدي. وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi mutane wannan masallaci mai albarka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hakika mun gode Allah wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, Juma'a ma ta wata mai albarka, watan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu yawmin tala alaihi shamsu yawmul juma'a, fiha khuliqa Adam wa fiha mata wa fiha al-mahshar, aw kama qala mimma hadha ma'ana. Ba fiyayyen ranar da rana ta fito a ranar kamar ranar Juma'a. Rannan ne aka halicci Annabi Adam, a rannan ya rasu, a ranar za a tashi alkiyama. Da haka wannan rana mai albarka kuma ya dace da watan Maulidi mai albarka. Wato abin da ya sa Juma'a ta zama idin mako-mako, ‘yan uwa musulmi, saboda idan mun taru liman ya hau mimbari, kamar yadda ɗazu na sani liman Malam Mustapha ya hau ya tunatar da ‘yan uwa da gaya musu abin da suke fuskanta a gaba da kuma inda suka fito. Jauharin saƙon kowace huɗubar Juma'a shine liman ya ce a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu kullum yake gaya mana, Allah ko bai ce a ji tsoronsa ba, Allah abin tsoro ne. Shi tsoron Allah ba kaman tsoron maciji ba ne, ko tsoron kunama, ko tsoron gobara. Su waɗannan abubuwan in kana tsoron su, kana guje musu ne. In an ce ka ji tsoron maciji, to ba ka yadda ka haɗa ɗaki ɗaya da shi ba, ko za ka yadda? Ka ji tsoron kunama, za ka haɗa wurin zama da shi? Ka ji tsoron wuta balbal, za ka yadda ka kwana da ita tana ci balbal? Amma shi Allah ya ce ka ji tsoronsa, ka daɗa matsowa kusa ne, ba ka gudu ba. Kaga akwai bambanci. Me ma'anar tsoron Allah? Imtisalul awamir wa tinabun nawahi. Ba makirkita ko a'a, jin tsoron saba masa, bin umarninsa abin da ya ce a yi, da kaucewa saba masa abin da ya hana. Wato an yaji daga haisu amaraka wa an yafqidaka haisu nahak. Inda duk Allah ya ce ka yi, yana juyawa ya ganka a wurin. Allah bai bukatan waige, yana ganin ko ina. Inda ya ce kar ka yi, to ya neme ka a wurin ya rasa. Wato sai ya zama muhimmi a ciki shine wato akwai ɓangaren haƙƙin Allah, akwai kuma haƙƙin bayi. Haƙƙin Allah shine hadisin Bukhari da Muslim da muka rawaita daga Sayyidina Mu'az dan Jabal. Allah ya ƙara masa yarda. Mu'az dan Jabal yana cewa qumtu radfan Nabi sallallahu alaihi wa sallam fawqa himarin, wa fi riwayatin fawqa jamalin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ بن جبل. فقلت: لبيك رسول الله وسعديك. فقال: يا معاذ بن جبل. فقلت: لبيك رسول الله وسعديك. فقال: يا معاذ بن جبل. فقلت: لبيك رسول الله وسعديك. فقال: أتدري ما حق الله على العباد؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال: أتدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: أن يدخلهم الجنة، وفي رواية ألا يعذبهم.
فقلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال إذن يتكلوا. فأكبر بها معاذ عند موته تأثما. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Mu'azu dan Jabal yana cewa na kasance ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan raƙumi, a wata riwaya akan jaki. Ka san shi bai waigawa in zai magana, dan yadda yake ganin gaba haka yake ganin baya, ba buƙatar wai in zai waiga duka yake juya sallallahu alaihi wasallam. Da haka yadda yake kallon gaban sa Mu'azu na bayan ya ce ya Mu'azu ibn Jabal hasu Mu'azu na amsa labbaika rasulullahi wa sallam. Annabi bai kiran su amsa na'am, wane mutum, labbaika rasulullahi wa sa'adai. Dan amsa kiran annabi amsa kiran Allah ne. Istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Da haka yadda Allah ya kira mu a Makka muke labbaik Allahumma labbaik, labbaik rasulullahi wa sa'adai. Malaman luga suna fassara mana labbaika. Ainihin kalmar labba da larabci yana nufin ya amsa kira. Yulabbi yana amsa talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik, Allah zai sun amsa kiran Allah. Me ma'anar cewa labbai da tasniya? Wato na amsa har sau biyu. Ina ce sau ɗaya ka kira ni, to saboda tsaban biyayya sau biyu ma na amsa, shi yasa labbaik. Kuma wasu adai, kuma cikin wato faranta rai, cikin farantawa shi ma har sau biyu da daɗaɗawa, sa'ada har sau biyu. Ya ce Ma'azu, ko ka san haƙƙin Allah? In ji manzon Allah. Manzon Allah na kiransa har sau uku. ‘Yan uwa, akwai abin da ya fi daɗi annabi na maimaita sunanka har sau uku, ko da baka kan raƙumi tare da shi, akwai abin da ya fi daɗi kana bayan raƙumi tare da manzon Allah. ‘Yan uwa, akwai abin da ya fi wannan daɗi? Subhanallahi. Ya amsa ya ce ko ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ma'azu ya ce Allah da manzonsa su suka sani. ‘Yan uwa, a nan wajen za ka ga ‘yan wahabiya suna cewa in ka ce Allah da manzonsa ka yi shirka. Ka haɗa Allah da manzonsa a sani shirka ne. Allah kaɗai ya sani, annabi bai sani. Sahabbai sun ce ƙarya kuke yi. Da Allah da su da sahabbai wa fi sanin manzon Allah? Ga nan annabi na tambayan sahabi, da sai ce Allahu a'lam ko? Annabi bai taɓa tambaya wani sahabi ya ce Allahu a'lam, sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam.
Na'am.
Allah da manzon su suka sani. Da shirka ne zai bar su? Zai bari bai gyara ba? Ko amsa zai bari? Ba zai bari. Allah wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon su suka fi sani. Haka wancan hadisi na Umar ibn Khattab ko na malaika Jibril. Atadri man as-sa'il? Yace mene? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Hadisin riwaya biyu ce, akwai ta Ibn Umar, akwai ta Abu Hurairah. Ta Abu Hurairah Bukhari ya kawo ta, amma bai kawo ta Ibn Umar ba. Muslim kadai da ashabu sunan suka rawaito ta. Na bayyana mana na julusun. Amma ta Bukhari, a ta wanda Bukhari ya kawo ta Abu Hurairah ita ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam barizan linnas. Ana ji? To a ta Abu Hurairah ne zaka ji Abu Hurairah ya ce sai annabi ya ce mana ruddu alayya rajul, ku fita ku damun da mutumin nan. Da malaika ya tafi, da malaika ya kammala tambayoyinsa ya tafi, annabi ya ce ku kira mutumin nan. Da suka fita ya musu ga kowa ba. Sai ya ce kun san wane ne? Suka ce Allah da manzon su suka fi sani. Kaga amsar da sahabbai ke bayarwa kenan. Allah da manzon sa ba da shirka ne, annabin da ya zo raba su da shirka ba zai bar su haka. Ana jin wannan? Wallahu wa rasuluhu haqqu an yurdu, yadda Qur'ani ke faɗi haka sunna ma ta tabbata. Yan uwa, annabi ya ce Ma'azu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ma'azu, ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Ya ce Allah da musulmi sani. Ya ce haƙƙin Allah kuma su bauta masa kar su haɗa mata tarayya. Ya ce ka san haƙƙin bayi akan Allah in sun aikata haka? Allah ba bai da haƙƙin kowa kansa. In ka ji haƙƙi shi ya ɗaura wa kansa. In ka ji ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, shi ya ɗaura wa kansa. In ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz, shi ya rubuta wa kansa. Yace ka san haƙƙin bayi akan Allah in sun bauta masa? Yace Allah da manzo suka fi sani. Yace an yudkhilahumul janna, ya shigar da su aljanna.
Yan uwa, riwaya da tafi wannan albishir shine Allah yu'adhibahu, dan ta ya sa su a wuta sai sun ƙone daga baya kai su aljanna, amma ya ce ba zai ta musu azaba ba. Ai ba albishir da yake wannan. Ma'azu ya ce daɗi ya kama ni, ce ya Rasulullahi, afala ubashirun nasa, bana ya mutane albishir ba? Ya ce a'a, izan yattakilu, in ka musu albishir sai su dogara da wannan, su ce wannan ga mun daɗe da imani muna kyakkyawan aiki. Shine Ma'azu ya ba da wannan labari, hijira tana da shekara 18 da Allah ya zo karɓar ransa a Sham, shekarar da aka yi annobar Sham, da shi da Abu Ubaida bin Jarrah da su Yazid ibn Abi Sufyan da sauran sahabbai da Allah ya rubuta wa shahada a wata annoba mai kama da corona. Ita ma ana zama kusa da juna ake ɗaukan ta. Dan ƙarshe sai da aka ɗauki protocol na COVID-19, abun mamaki saboda mu'jizar manzon Allah kan arabu da ciwo. Ta kashe manyan sahabbai, ta kashe matsa, an canja gwamnoni har su uku, ta kashe Abu Ubaida, an sa Mu'azu shi ma ta ɗauransa da murun as ya hau sai ce na lura wannan ciwon is an airborne disease, ciwo ne da iska ke ɗauka ko watsu. Yadda dai ka san corona sai ana tare take yi, ko tana yaɗuwa ne ta hanyar mu'amala ko iska. Ya ce kuwa kun shiga duwatsu ya zama ba wanda yake kusa da kowa har ta gaji ta mutu ita kaɗanta, kuma haka aka yi. A taƙaice Ma'azu da Allah ya zo karɓar ransa, almajiransa na kewaye da shi, a cikin sai wani ya fashe da kuka. Sai Ma'azu ya ce me yasa ka kuka? Ya ce wallahi akar makallahu, ba dan wani abin duniya da nake samu wurin ka ba ko na ba, saboda ilimi da imani da nake koya a wurin ka. Ma'azu sai ce in dan wani ne ka daina kuka. Innal ilma wal imana makanahuma man ibtaqahuma wajadahuma fa in mittu fa alayka bi Salman al Farisi wa Abi Darda'i wa Abi Ayyub al-Ansari, in ba na manta wasu. Yace fa in ajaza haula fa sa'iru ahli al-ardi ajaz wa alayka bi muallim Ibrahim. Yace na hore ka, ya ce ilimi da imani ba sa mutuwa. Mu masu dakon ilimi masu dakon imani muke mutuwa, amma in mutu ilimi da imani bai mutu ba, wanda ya nemi sai ya sami su inda suke. In na mutu kar ka yi usuli, maza maza ka je wajen Salman Farisi, Abu Darda'i a nan ƙasan Sham da Abu Ayyuba, ka je ka ɗaura a inda ka tsaya. Ya ce in ajaza haula, in wannan sun gaza, to fasairu ahlil ardi ajaz, ragowar da ban ƙasa sai sun fi su gaza. Amma a ƙarshe fa alayka bi muallim Ibrahim, na wuri ka riƙe malami Ibrahim, Allah ke walaqad atayna Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bi alimin. Wallahi ɗalibi ya ce duk lokacin da wata mu'udila tambayar da ta gagare kwangila ta faɗo, sai ɗaga na ce ya mu'allima Ibrahim allimni, malami Ibrahim koya mu. Ashe wannan shine addinin da sahabbai suka rawaita wurin manzon Allah sallallahu alaihi, ba a raba bayi da Allahnsu, suna samun ilhama daga wurinsa. Gashi nan wannan Alhafiz Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo shi littafin sana Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Wato sunan littafin wai sanar da masu signing maimakon Allah, masu signature a maimakon Ubangiji. Ka san me fatawa? To signing yake yi stamp a maimakon Allah. Don fatawa ba ta wa yasa turu bisa kullu la yuftikum fi yadda kullu la yuftikum fil kalam. To yan uwa, akwai kuma haƙƙin bayi akan yan uwansu bayi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah baya yafewa sai ka samu wanda ka cuta ya yafe ma. Dole na haƙƙin wani. To dole ne mu ji tsoron Allah mu kiyaye, saboda gamuwa da Allah wanda ya ji tsoron sama a firgice yake, barantana wanda bai ji ba. Wanda ba saba masa ma firgice suke ranar tashin alkiyama, ina ga wanda kuma mu da muke sabo. Da haka abin da duk ka sani, shi kuma in kana so ka aikata wannan aikace, lissafi za ka yi wa kanka. Shimfiɗar da kowannen mu ke zuwa ya kwanta da daddare, a kanta ya tashi da safe, haka ne ko ba kanta ba ne? Muna canja shimfiɗu ne a nan muka tashi. To tambayar da aka yi kanka, tun da na bar nan da safe ƙarfe 5 na asuba Kan shimfiɗan nan zuwa yanzu da na layin kwanta ƙarfe 9 ko 10, me da me na aikata? Kar ka bari bacci ya ɗauke ka sai ka lissafa. In ka da kwanciya, da farko da na mutsuke idanu na ce la ilaha ashhadu an la na yi abun da ake kanta Allahumma bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur, alhamdulillah alladhi ahayani ba da an kada mata ni. Wannan mai kyau ne. Na je na yi alwala, shine addu'ar da annabi ya koya mana mun tashi bacci. Na je na yi alwala sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah asuba, wannan mai kyau ne. Na ja aurade na lazimi, wannan mai kyau ne. Sannan sai na ci abinci na karya. Eh, to abincin me halaccin sa? Shin 100% kowace loma abincin halal ne? A dai tambaya ne ɗaya, abincin dukansa ne haram? Tambaya ne. Amma ruwan shan kuma halal? Ko kuma abincin da na karya da shi dukansa ne haram, dukansa ne halal, ruwan shan kuma haram? Ko kuma ruwan abincin kashi 75 halal ne, 25 kuma haram? Ko kashi 75 haram, 25 halal? Ruwan da na sha wanne ne na cuta, wanne ne na ƙwace, wanne ne kuɗin da na sayi ruwan? Abincin ma haka, wanne ne na cuwa-cuwa? To iya lissafi bai ƙarya. Abin da ka ci, shi abincin da ka ci in na halal ne, shi zai iya motsa ka ka tashi kai wa Allah ibada ka masa biyayya. Idan haramun ka ci, duk yadda ka so kan ya narke sai ya sa ka sabo wallahi. Duk kamewanka. Sabon ko ka yi da baki, ko ka yi da gaɓoɓi, ko dole dai sai ka saɓi Allah da wannan tuwon da ka ci, dan ba zai narke a kyauta ba. Ba zai yi motar da take son fetur ka zuba mata gas ka ce wai bata ɓaci ba. Zai yi? Ko mai tafiya da gas ka zuba mata fetur ka ta tafi, zai tafi? To, kuma wanda ka ce da matanka shi ma halaccinsa ko haramci, za ka ji yawancin munan ala lafiya ne haka. Wanda ka za ka ji yawanci ba na cewa wai dan yau ne ma ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. A'a, nemi tuwon da ka ba uwarsa. Tuwon ne ya haife shi ba kai ba. Nemi tuwon da ka ci kafin ka haife shi, wanda aka tatse aka halicci mani da aka yi shi. Ta yi wannan tuwon ne ba ko ba halayen ka ko halin uwar ba. Ba yadda za ka ci haramun ka haifi ɗa miƙaƙƙe mai tarbiyya, yana da mugun wahala. Ko ka ciyar da uwar haramun ta haifi ɗa miƙaƙƙe mai tarbiyya, yana da wahala matuƙa. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske yan uwa. Mun gode Allah da Allah ya zuta mu da wannan wata mai albarka, watan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan ni'ima, watan albishir, watan gafara, watan rahama, watan kyauta. Allah ya daɗe na kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi mal'a la tagiduha nafaqatun alam tarau annahu munzu an khalaqa as-samawati wal ardi yunfiqu alayhin aw kama qala ma zamana. Tafin Allah na baiwa cike yake da kyauta. Kyauta bai rage abin da yake tafin Allah. Ba kwa ganin tun da ya san mai bakwai daga sai ga kyauta yake zubarwa, har yanzu bai daina ba. To wannan kyauta har da Allah yake ta kyauta bai daina, har alƙiyama, har gaba da mutuwa ba zai daina kyauta ba. Har a aljanna kullum sabon kyauta Allah zai ba mu in Allah ya sa da mu. Ana ji yan uwa? Amma wallahi tun da yake kyauta kuma har gaba da abadul abidina bai taɓa ba da kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A hukuncinsa ya gabata a iliminsa cewa bai yi ba kuma ba zai irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A in nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha, inji Alfazazi ko? Ka ƙara dubawa cikin halitta zaka ga kamar Ahmadu an taɓa yi ba taɓa yi ba ko ba za a yi ba. Allah ba zai ba dan gazawa ba, haka Allah ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu kyautarsa a wannan wata mai albarka, kuma sannan da ya ba mu ya so yadda mu shi son annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai mustahabbi ba ne, ba wai mandubi ba ne, a'a, ba ma wajibi ba ne, a'a, imani ne. In akwai shi da imani, in ba shi ba imani. Da Bukhari da Muslim dukkansu babu wanda ya kawo hadisin soyayya annabi a babin wai istihbabi ko sanin ya kamata Ko abin da musulmi ya wajaba a kitabul imani kowanne ya kawo, kuma kowanne babi yayi mar. Bukhari ya kira babin babu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-imani. Muslim ya kira babin fema da na Bukhari, yace babu wujubi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam aksara min al-ahli wal mali wal walad wa itlaqi adam al-imani ala man lam yuhibbu hadhihi al-mahabba. Bukhari yace babin cewa son annabi yana fa cikin imani, ma'ana inda shi da imani ba shi ba imani. Muslim yace babin da ya nuna wajabtan son annabi a kitabul imani fiye da mata, fiye da 'ya'ya, fiye da dangi, fiye da komai, da cewa duk wanda bai so annabi wannan soyayyar ba, ko ya so shi ba, in bai so shi fiye da waɗannan ba, bai da imani. Wa itlaqi adamin imani ala man lam yuhibbu hadhihi al mahabba. Hadisin na Anas ibn Malik da na Abu Huraira suna kama da juna, cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidi wan nasi ajma'in. Wallahi ɗayan ku ba zai imani ba sai na fi soyuwa gare shi akan ƴaƴansa da dukiyarsa da komai da komai da duk abin da yake so. Wallahi wannan soyayyar ita ta jika sahabbai ran da suka je Badar. Kai ka san da ganin tsarin yakin Badar, ka san majzubai ne suka jazbance, ba yadda za a yi a lissafi irin na hankali, a lissafi na ɗan adam mai lissafa asara da riba, ba za mutum 300 su tunkari da 13 su tunkari mutum 1000, kuma 300 nan ba kowa ke da makami ba. Malaman sira sun gaya mana mata kumba nawa ne a hannun mutum, mutum 10 ne suke takobi ba, mutum nawa ne ke da kwari da baka, waɗansu ma da tafin hannun suka zo, kuma ba mare mare za a yi ba, yaƙi za a yi. Kai in wannan ba majzubai ba ne, Allah da kansa ya jinjina jazbarsu, ya ce karkana lakum ayatun fi fi'atayn taqata. Ina ba ya za ubangiji da kansa ya nuna mana mamaki in banda abin ya kai mamaki. Karkana lakum ayatun fi maza fi fi'atayn taqata, fi'atun tuqatil fi sabilillah wa ukhra kafiratun tarawna mislahim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasri man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Daga wannan abin dubawa ne yan uwa. Kai ka san in ba sun jike da soyayya ba, wallahi ba su gari wannan mutane don ba abu wajen kara. Wani so a kafiran Makka wani ma makami biyu ne da shi ba, ga na rataye, ga na saɓe, ga na aunawa, ga na takobi. Yana faɗi cikin suratul Anfali, is antum bil ruwatid dunya wa hum bil ruwatil quswa war rabbu asfala minkum wa la tawa'atum lazal walakin la yaqdiru amran kana maf'ula. Kaga wannan soyayya in ba da haka ba ai da ba za a yi haka ba. Mun sha faɗin kisan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da suka shiga kogo da manzon Allah. Bayan sun taso suka nufi kogo, sai Larabawa suka samu wani ɗan, wato akwai wasu Laraba masu wankin ido, ana ce musu jam'in su alƙafa, mufradin su ƙa'if, sunan sana'ar wankin idon ƙiyafa. Shi wannan ɗan wankin ido in ya ga ƙasar da ka taka ko da doki ko da raƙumi, in ya murza ya ɗibi ƙasar ya murza, ce wani ɗan wani ne taka na akan doki, ko bai ganka ba. Wannan ka'ifin aka samu suka tasa shi gaba, yana ɗiban ƙasar duk inda ya ga gurbi na takun raƙumi ya murza, ce wannan Muhammad ɗan Abdullahi ne, wannan kuma Abubakar ɗan Abu Kuhafa. Ka san Allah bai faɗa da rago, in ba ka ba da fa Allah za su yi faɗa. Wai sai ya ba su wanda ma zai nuna musu hanya inda annabi yake. Ka san Allah mun tsoro ne a sha'aninsa. Shikenan har suka isa gindin dutsen nan, saman dutsen ba kowa, ƙasa kuma ga rami, tunda ba sa kan dutse, ba sa kan dutse, rami kuma ta yi sun shiga, amma ga saƙan gizo-gizo a kai, ga tattabara tana kwanci. Da suna cikin gizo-gizo ba zai saƙa ba. Shine Imamul Busiri ya zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansij wa lan tahul wasirqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min ilm.
Yana cewa wiqayatul lahi agrin al mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utumi. Su sun ɗauka wato wannan tattabara, wannan kuciya ba za ta yi kwanci a inda annabi ya shiga ba, kuma gizo-gizo ba zai sake ƙofar wurin ba. Da suka yi zo, annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq suna kallon kafafuwansu. Shine Abubakar ɗaya hankalinsa ya tashi, ya Rasulullahi, law nazara ahaduhum ta taqaddama ila ra'ana, da ɗayan su zai kalli kasa kawai da zai gamu kasa kawai ɗayan zai kalli. Annabi za mu ci Abubakar, wannan tafiyar da muke ibada ne ba tsiran rai ba ne, Allah ne ya ce mu zo, shi yasa muka bi. Ma zannuka bi isnaini Allahu salisuhuma la ta zai inna Allah ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin mace kai ni gyara mu bacci ma nake ji, gyara barin kwanta. Bai faji bacci ba tuntuni sai da masu neman su kashe suka iso. Ya ga su takobi na kyalkyali a kofan kogon sai ce kashi yanzu ma yake jin bacci. Dan Allah jama'a, baka gane waye annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Kai ka san shigo kogon ibada ake. Shigo Abubakar bayan ya rufe dukkan ramukan kogo, akwai rami ɗaya da ya rage ba a rufe ba. Wannan rami shine ramin ashe na maciji ne, ya sa kafarsa ya toshe. Da ya toshe kafar nan, ashe maciji na ciki. Maciji kuma ya ji kamshin manzon Allah sallallahu zai fito ziyara, kuma koma me ya tare shi a ƙofa, to shi da waye, koma wane ne shi da waye, koma waye. Ya riƙa saran kafan nan, amma shi Abubakar ya motsa kafan saboda zafin sara, annabi ya tashi a bacci, to gare ya mutu. A fiƙihun Abubakar, ‘yan uwa, don musan waye sai na Abubakar. A fiƙihun Abubakar, da ka tashi annabi a bacci gara ka mutu. Ba a maganan da taɓa annabi an kashe ka, nawa nawa kake, an sha kashe ka a kyauta ma sai me, akan matan ka ma an sha kashe ka ko kan kuɗi ka ko wani abu. A ai baka isa ba da annabi ka tashe shi a bacci, that is the slightest inconvenience za ka yi kozin mutum ka tashe shi yana bacci bai shirya tashi ba. To da ka tashi annabi ka motsa ya tashi, to gara ka mutu. Duk lokacin da ya gama bacci sai ya tashi ya ma sallah. Bai taɓa biya wa wani ba Abubakar, bai taɓa cewa jama'a ku yi haka ba, an dai gayi a aikace ne. Yan uwa, ana gane wannan karatu? Shi yasa dafi ya ta gudu a jikinsa. Don Allah, in kana so ka sanya Abubakar ke son annabi, don Allah ka taimaka mun ka ɗauki kunama ko cinnaka ka sa a jikinka. In dai ya cije ka ka motsa, baka shirya motsi ba, baka ma san ka motsa baka kwala iyo, to ka sani cizon maciji ya fi haka. Kuma shi ba so ɗaya sare shi ba, kuma shi motsa kafan ma don san annabi ya ki motsawa. Haba jama'a, yanzu wannan ka masa adalci ka zage shi da sunan kai musulmi ne? Ka masa adalci ka shiga cikin mutuncinsa? In wannan bai zama khalifa annabi in ya bar wa ya kamata ya zama? Radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka haka ya shanye wannan, sai da kwalla suka zubo kan kuma to annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka. Ya ce Abubakar, me ya faru? Ya ce sallallahu maciji ke cizo na. Ya sa hannunsa mai girma ya shafe kafan dafin ya faɗi, sai ya zama mu'jiza. To ƴan uwa, wannan kuma soyayya ta annabi, wallahi da yake annabi hudowar rana ne, tun kan a haife shi da hasken ya dako jaziratul Arab, sai da aka samu waɗansu suka yi ‘yan taware ana bautan gumakan nan, suka ce wallahi su gunki ba Allah ba, saboda annabi ya kusa zuwa. Ba wanda ya musu wa'azi. Akwai Zaid ibn Amr ibn Nufail, akwai Usman ibn Huwairisi, akwai Ubaidullah ibn Jashi, akwai Waraqat ibn Nawfal, su huɗu a Makka. Shi dai Zaidu dan Amr dan Nufail ya fi su daga murya, ya haramta wa kansa cin abin da suka kafiran Makka suka yanka, tunda sun yanka wa mushe ne, ba su yanka da sunan Allah ba. Ya ware ɗaki a gidansa, ya ce ba mai shiga, mace in tana haila ba ta shiga wurin bautan Allah ne. Ya ce ana abudu rabba Ibrahim. Yakan shigo, ka san kafiran Makka suna da labbaika su na jahiliya, labbaika suna cewa labbaika la labbaika Allahumma labbaik, Labbaika la sharika laka illa sharikun huwa laka tamliku huwa ma malakaka. Kaji wata labbaika na cuwa-cuwa, wai Allah ga mu nan mu amsa kiranka a matsayin mu na alhazai, baka da wani abokin tarayya sai abokin tarayyan da naka ne, kai ka mallaki abinka. Amma shi Zaidu in ya shigo zai ce labbaika haqqan haqqan ta'abbudan wa riqqan ustu bima azabi Ibrahim. To wannan radiyallahu ta'ala anhu sai ya zama kullun yana ce Allah da na san fiskan da ka fi so a bauta maka da ita, wallahi da na bauta maka, amma ban sani ba lokacin Allah bai aiko manzo Allah ba. Ya taɓa ga wani annabi sallallahu alaihi wasallam so ɗaya, annabi ta mashi wai Zaidu me kai wa mutanenka ne? Sai ce ya Rasulullahi wallahi ni ma ban san me na musu ba. A lokacin ba aiko shi ba, ya Abul Qasim, me yasa suka tsane ka? Don mutanen Makka sun tsane shi, kullun dukansa ake ana koransa wajen gari, kada canja mutane aqida. To shikenan haka ya rayu, yana waƙa yana cewa arabban wahidan am alfa rabbin adinu iza takassamatil umuru taraktu lata wal Uzza jami'an kazalika yaf'alu jaladu saburu fala hubalan adinu wala ibnatayha wala sanamai bani amrin azuru. Yana waƙa yana cewa yanzu Ubangiji ɗaya zan bautawa ko a ja'alar aliyata ilahan wahidan ni, wato tun Qur'ani ma bai sauka ba, Ubangiji zan bauta ko kuma dubban ubangizai ba iyaka na gumaka in lamura suka tarwatse. Sai ce ni dai na riga na ballata wal Uzza tuni, haka gumaka guda biyu na Banu Amrin bana ziyartar su, bana neman wani abu a wurin su. Yana cewa wala hubalan addini wala ibnata ya, bana bauta Hubal, babban gunkin Makka kenan, bana bauta ƴaƴanta Latu da Uzzan kenan. To wannan bai samu ya ga annabi ba, ya rasu dab da za a aiko manzon Allah. Da aka aiko annabi sai zama Sa'idu, ana ji, Sa'idu ɗan Zaidu, Sa'idu ɗan Zaidu ɗan Amr ɗan Nufai yana cikin ‘'ya'yan shi. Ana ji yan wana? Yana cikin ashatun bashirin biljanna, ɗansa ne ya musulunta. A nan wurin sai Umar ibn Khattab kuma ɗan babbansa ne, Umar ibn Khattab ibn Amr ibn Nufail. Sai suna nema masa gafara wurin Allah, shi da Sa'idu bayin Allah. Sai suka ce ya Rasulullah, ya halatta me makoman Zaidu ne? Gashi ya guji gumaka, ya guji cin mushe kan Allah ya kuka, amma bai samu risala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yuhsharu ummatan wahdahu, da tashi ranar alƙiyama shi kadai al'umma guda. Waraqatun Nawfal shine da ya riski aikan hadisin nan na Bukhari da Muslim na Aisha wanda suka rawaito da isnadi zuwa ga Ibn Muslim Ibn Shihab az-Zuhri. Zuhri ya karɓa wajen Urwa ibn Zubairi, Urwa ya karɓa wajen innasa sai da Aisha. Shine awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya as-salihatu fi an-nawm, fa kana la yara ar-ru'ya illa kamithli falaq as-subhi, thumma hubbiba ilayhi al-khala fa kana yakhlu bi ghari hira'in yatahannas, ay wa huwa at-ta'abbud al-layali zawati al-adad, thumma yarji ila ahlihi fa yatazawwadu li dhalika, thumma yarji ila Khadijata hatta ja'ala waqo fi ghari hira'in, fa ja'a al-malaku fa qala ikra, qala ma ana biqari. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فأخذني فقطني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ. قال فأخذني فقطني الثاني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ. فأخذني فقطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ. قال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم ما لم يعلم. Wani hadisi mai tsawo sai da Aisha ta faɗi yadda aka fara saukar da wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo wajen Khadija bayan ya karɓi farkon wahayi, ya koka mata ya ce yana jin tsoro abin da zai faru da shi, ya ce ba abin da fa wallahi la yuzika Allahu abada innaka latasilul rahima wa tahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tu'inu ala na'ibil haqq. Irin ka Allah bai bari to zarta ta same shi. Kana ɗaukar nauyin jama'a, kana nema musu abin da ba su da shi, kana taimako su in masifa ya same su. Sai.
Sai ta tafi da shi wajen Waraqatu ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay. Sai Waraka da aka gaya masa ya ce hazan na Musa lazi kana yati Musa ya laitani fiya jaza'a iz yukhrijuka qaumuk. Wannan shine babban mala'ikan da ke zuwa Musa. Ina ma a ce ina da ƙarfi na a lokacin da ina ma a ce da ƙarfi na a lokacin da mutanen ka suka anisa sai ce awa mukhriji yahum, yanzu a kore ni a garin nan. Sai ce ma ja ahadun bi misli ma jita bi illa udiya wala in adrak wala in adraktuka ansuruka nasran mu'azzara aw kama qala. Ai ba wanda zo da abin da ka zo da shi dole sai an tsane shi an kore shi. In dai na riske wannan ran da kaga gudunmawa da zan baka. A taƙaice Waraka bai daɗe ba, sun lam yanshab Waraka an mata. To da ya rasu nan annabi ya ce ya gan shi a aljanna yana iyo a cikin nahar, cikin anharul janna radiyallahu ta'ala anhu. To wannan ya nuna maka irin yadda annabi ya fisgi halitta alayhi salatu wassalam. Ba a taɓa annabin da ake tawassuli da shi tun yana jariri ba sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Cewa Makka ba su da wani ismul azam da suke biya a musu ruwa in sun rasa ruwa, ba sa cewa Allah komai ruwa kawai annabi suke ɗaga su nuna a sama sai hadiri ya zo. Wa abyad yustasqal gamamu bi wajhi thimalul yatama ismatun lil arabi. Shi yasa randa balaraben ƙauye a Madina ce ya so wallahi dabbobin mu sun mutu saboda kishi, jariran mutum suna tsotso nono a nonon mata har sun fara tsotso jini. Ya so wallahi ya masa waƙa ya ce walaisa lana illa ilaika firaruna walaisa yafirru nasu illa ila rusuli. Ya so wallahi ba inda za mu fita mu gudu mu je sai wurinka. Dama ina ya kamata a gudu ba wurin manzanni ba. Annabi ce kai da Abu Talib na da rai da ya ji daɗin waƙan kan nan. Wa ya haddace mu waƙan da Abu Talib ya mu a Makka? Jama'a kun ji waƙen yabon annabi a gaban annabi. Annabin ke tambaya wa ya haddace waƙan yabon sa ya maimaita. Aliyu ya ce gani ya sallah, ya tashi ya maimaita baitocin inda yana cewa walasna wa Baitullahi nubzi Muhammadan walamma nuqa'id hawlahu wa nunabidi wa nuslibu hatta nusarra hawlahu wa nuzhala an abna'ina wal halaili wa abyadu yustasqal ghamamu biwajhihi ثمال اليتامى اسمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل صلى الله عليه وسلم. Yana cewa wallahi ya Rasulullahi, yana cewa ba za mu taɓa miƙa Muhammadu a kashe ba sai an yi sari'insa, walamma nuta'in haulahu wa sai mun yi sari'in sara, soki in soka shine ɗan ɗa ana yi ɗa'inu ka soka ni ma na soke ka, haulahu wa nunadili sai mun yi sari'in sara, mun yi yaƙi wajen bashi kariya, wa nuslimu haka kan mu miƙa annabi a kashe, ai hatta nusarra haulahu sai an kwanta da mun.